اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 21 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan uku shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 237 cikin tafsirin wannan sura, inda za mu tashi akan aya ta 217 a da 67, afwan, 267. A gabanin mu shiga tafsiri, akwai ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na wannan mu'assasa ta Usman Ibn Affan, Alhaji Shi Tumadigawa, da Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Da haka mu sa shi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya haskaka masa mawancinsa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukansa da yayi na alkhairi, hidimar da yawa addini a rayuwarsa, Allah subhanahu wata'ala ya sa masa a cikin mizani. Abin da ya bari kuma a bayansa, Allah ya alkinta su, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su ma sun ci gaba da abubuwan da ya taso yana yi, ci gaba da wannan aiki da yake na addini. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka tsoruta, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, daga kuma abin da muka fitar muku shi daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku dufaci mummuna daga cikinsa ku ce daga nan za ku ciyar. Walastum bi akhidhihi, alhalin ku ba za ku karɓa ba idan an baku, illa an tughmidu fihi, sai idan za ku rintsa ido. Wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid, ku sani lalle Allah ghaniyun mawadaci ne, hamidun shayabo ne. Bayan Allah subhanahu wata'ala a baya ayoyin da suka gabata ya yi magana akan falalar ciyarwa don Allah, ciyarwa don neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Ya yi magana akan mummunar aƙibar wanda zai ciyar da dukiyarsa sannan ya yi gori ko ya yi bita da ƙulli bayan ya ciyar da dukiyar, ko kuma wanda zai ciyar da dukiyarsa don a gani a yaba. To anan Ubangiji subhanahu wata'ala Sai yake ƙara ƙwadaitar da muminai akan su ciyar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore musu, ya kuma ambaci abin da za su fitar su bayar sadaka da gare shi. A sababin saukar wannan ayar, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafinsa al-Jami' daga Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu. Bara ibn Azib yake cewa wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa ma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhi. Ce wannan gabar, kada ku nufi mummuna daga gare shi, wato daga abin da muka ba ku ko kuka tsuruta, kada ku nufi mummuna daga gare shi ku ci daga ciki za ku siyar. Illa an tughmidu wa lastum bi akhidhihi, wa alhalin kuma ba za ku karɓe shi ba idan an ba ku, illa an tughmidu fihi, sai idan za ku rintsa ido. Yace wannan ayar mu mutanen Madina akan mu ta sauka. Mun kasance manoma ne, muna da gonaki na dabino. Ɗaya daga cikinmu yakan ciro dabinansa, wato yakan kawo dabinansa gwargwadon yawan dabinan da yake da shi ko ƙarancinsa, yakan ɗauko wato a nono guda na dabino ko nono biyu ya rataye shi a cikin masallaci. Akwai ahlus suffa, su ne waɗanda suke zaune a cikin masallaci, sahabban da suke zama a cikin masallaci, waɗanda ba su da masauki a cikin garin Madina. Da haka wajen zaman su nan ne cikin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da aka fi sani da ahlus suffa. Ɗayansu idan yana da buƙata, tunda ba su da abincin da za su ci, idan ya ji yunwa sai ya zo ya sa sandarsa ya kakkaɓo wannan nono na dabino da aka rataye ya zubo, sannan ya ɗauki abin da ya samu ya ci daga wannan dabino. To sai ya zanto akwai waɗanda su ba sa son yin alkhairi da dukiyarsu. To sai ɗayansu ya je ya kawo wato hantsar dabino wacce take wanda take ɗauke da dabino mara kyau, ko da dabino wanda yake a bai nuna ba, ko kuma a'a, dabinon da ya lalace ya bushe, sai su zo su sanya shi a jikin abin, sai su rataye irin wannan hantsar dabino a cikin masallaci. To sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar daga daɗaɗɗen abubuwan da kuka tsoruta da kuma abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa. Kada ku nufi mummuna daga cikinsa, daga gare shi, ku ce za ku ciyar, alhalin ku idan an ba ku ba za ku karɓa ba sai dai kun rintsa ido. To Allah subhanahu wata'ala, in ji Bara yake cewa, qalu law anna ahadakum uhdiya ilayhi mithlu ma a'ta lam ya'khudhu. Ce da ɗayan ku za a bashi kyautar abin da shi ya fitar ya bayar, lam ya'khudhu, shi ba zai yarda ya karɓa ba, illa ala ighmadin, sai idan zai rintsa ido, aw haya'in, ko kuma ya ji nauyi na mutumin da ya bashi ya sa hannu ya karɓa, amma ba dan yana so ba. To ya ce to tun daga lokacin da wannan aya ta sauka, sai ya zanto kowane ɗaya daga cikinmu idan zai kawo wannan dabino sai ya kawo. To wannan shine sababin saukar wannan ayar. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abubuwan da kuka tsoruta, wato kuka nema domin goshinku. Anan Allah subhanahu wata'ala yana kwadaitar da muminai cewa su fitar da dukiyarsu su yi zakka, su ba da sadaka, sannan idan sun tashi fitarwar su fitar daga mafi kyan abin da suka mallaka na dukiya, kuma abin da suka mallaka na halal ta hanyar kasuwanci. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ce min tayyibati. At-tayyibat ana nufin khiyarul amwal, wato dukiyarka wacce take mai kyau ko ma mafi kyau. In ka tashi ba da sadaka, to sai ka ɗauko daga mai kyau ka bayar, ko mafi kyau daga abin da ka mallaka ka ba da shi sadaka. Wannan kalmar at-tayyibat tana ɗaukan wannan ma'ana, haka nan ta ƙunshi ma'anar at-tayyib, abin da yake halal, wanda ka same shi ta halattacciyar hanya, ta hanyar da shari'a ta yadda ka samu dukiya ta hanyar, wato dukiyar da babu zalunci a cikinta, babu algush a cikinta, babu ha'inci, dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yarda tsarkakakkiya ce, daga wannan zaka ɗauka ka fitar da zakka.
Wannan kamar faɗar Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama da ya ce man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyib wa la yaqbalu Allahu illa at-tayyib fa inna Allaha yataqabbaluha bi yaminihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda duk ya ba da sadaka da ainihin gwargwadon dabino min kasbin tayyib, wanda ya same shi ta hanya mai kyau, ta hanyar halal, domin Allah baya karɓar wani abu sai mai kyau, wato sai wanda aka same shi ta halattacciyar hanya, domin shi at-tayyib ne, wato Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne, don haka ba zai karɓi wani abu ba sai wanda yake tsarkakakke an same shi ta kyakkyawar hanya. To idan yayi haka Allah zai karɓi wannan sadaka tashi da hannunsa na dama. Haka nan a hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar wani abu sai tsarkakakke. Saboda haka kalimar tayyib ta ƙunshi wannan ma'anar, wato ya zanto abu ne mai kyau ba lalatacce ba, wanda ya lalace mutum shi karan kansa ba zai amfani da shi ba, sai ya ɗauka ya ce daga ciki zai ba da sadaka ko kuma daga ciki zai fitar da zakkarsa. Haka nan kalmar at-tayyib ta ƙunshi ma'anar abin da yake na halal, abin da yake na halal ba wanda ya same shi ta hanyar zalunci ba ko ta hanyar cuta da ha'inci da algus. Allah ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Wannan al-kasb tayyibati ma kasabtum, al-kasb a nan tsuruta ya ƙunshi dukkan wata hanyar da mutum zai samu wato arziki ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar yayi aiki leburanci ya samu abin da ya samu, ko kuma ta hanyar ganima ko ta hanyar farauta ko ta hanyar su, wannan duk yana shiga ƙarƙashin alkasb. Aka ce alkasb duk wani abu da zaka samu ta hanyar amfani da ƙarfinka da gumin goshinka da dabararka, wannan shi ake kira alkasb. Ma akhrajna lakum min al-ard kuma shine abin da ka samu ta hanyar shuka, ta hanyar noma. Mutum ya shuka ko kuma yana da gidan gona da yake da itatuwa wanda suke fitar da 'ya'yansu duk shekara kamar dabino da makamancinsu, wannan duk ya shiga ƙarƙashin ma akhrajna lakum min al-ard. Ma akhrajna lakum min al-ard akwai wanda mutum ya riga ya shuka sai dai kawai duk shekara ya riƙa girbar amfaninsa, wato baya buƙatar mutum sai ya yi ta ɗawainiya da shi, kamar wanda yake da gonar dabino baya buƙatar ya ta ɗawainiya, illa iyaka duk shekara wannan dabino zai ɗau ‘ya'ya sannan ya ebe ya je ya sayar. Akwai kuma wanda sai ya yi shuka, watakila ma sai ya yi baye idan ya zanto noman rani ne, ko kuma ya zanto da mana ce sai ya giran ya yi noman wannan gona, za ta yi sami amfanin gonar ba tare da ya yi wata mu'alaja ba, ba tare da ya yi wani aiki da gumin goshinsa ba. To duk wannan ya shiga ƙarƙashin ma akhrajna lakum min al-ard. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya kira ga waɗanda Allah ba su dukiya da cewa su ciyar, wato su fitar da zakka daga cikin wannan dukiyar da suka samu. Anan Ubangiji subhanahu wataala bai nuna sharɗanta wato sai kuɗin da suka samu ya kai wani lokaci ba, wato abin da ake kira hawalan al-hawl. Anan Allah bai yi maganar sai ya shekara a hannunsa ba ko ya kai wani lokaci. To amma wannan laƙi da Allah subhanahu wataala a wannan aya ko umumi da Allah ya a wannan aya ya saki abin haka, hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke nuna cewa mutum koda ya mallaki nisabi, zakka ba za ta wajaba a cikin dukiyarsa ba har sai idan dukiyar nan ta shekara a hannunsa, wato daga lokacin da ya same ta sai ainihin wannan lokacin ya sake zagayowa, wannan dukiya tana nan a hannunsa ba ta yi ƙasa da nisabi ba, sannan ne zai fitar mata da zakka. Hadisai sun zo wanda suka tabbatar da haka. Cikin akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda Ibn Majah ya fitar a cikin littafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la zakata fi malin hatta yahula alaihi alhawl. Babu zakka a cikin wata dukiya har sai shekara ta zagayo a kanta. Hakanan Imam Ahmad ya fitar da shi wannan hadisi daga Asim ibn Damra daga Ali radiyallahu ta'ala anhu daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ruwaya ta Ali an rawaito ta ta hanyar Sharik ibn Abdullahi al-Qadi, wanda yana da wato 'yar matsala ta hadda, amma kuma an yi masa mutaba'a, wato ba shi kaɗai ne ya kaɗaita da ruwaitowa ba. Shi yasa Imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Khulasa yake cewa hadisinsa, wato wannan hadisi, hasanun ne ko kuma sahih. Hakanan Ibn Hajar shi ma a cikin Talkhisul Habir yake cewa isnadin sa la ba'sa bihi. An ruwaito shi har ila yau daga Ali ibn Abi Talib mawqufan. Ibn Abi Shayba ya ruwaito shi daga Ali ibn Abi Talib mawqufan. Hakanan an ruwaito shi daga hadisin Abdullahi dan Umar marfu'an wa mawqufan, wato an ruwaito shi daga Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito shi daga Abdullahi dan Umar maganarsa, wato bai danganta ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine yake cewa ba a zakka a cikin dukiya har sai ta shekara ta zagayo a kanta. To malamai sun fi inganta ruwayar mawqufiya, wato al-mawqufu asah, cewa an same shi daga Sayyidina Ali ko kuma daga Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, daga maganganunsu, ba daga ruwayarsu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Sai dai dukkan al'athar da aka ruwaito daga maganganun sahabbai suna ƙara tabbatar da wannan hukunci cewa dukiya idan ta kai nisabi, zakka ba ta wajaba a cikinta sai ta shekara, wato sai shekara ta zagayo a kanta. Idan mutum ya samu dukiyar da ta kai nisabi, dukiyar da ta yi nisabi, ya samu dukiyar da ta kai nisabi kuma ba shi da wata dukiyar gaban wannan, wato a lokacin ne Allah subhanahu wataala ya mallaka sa wannan dukiyar. Don haka duk wannan dukiyar zakka ba za ta wajaba akan ta ba har sai shekara ta sake zagayowa. Kuma ana lissafi ne da lokacin da dukiyar ta zo hannunsa, wato lokacin da ya mallaki abin da ya kai nisabi, to daga watan za a fara lissafi. Idan a cikin Almuharram ne Allah ya mallaka masa dukiya, to zakkar dukiya za ta wajaba ba sai idan Muharram din ya sake zagayowa, to lokacin ne zai fitar masa da zakka. Wannan shine abinda nusus suka nuna, kuma shine abinda ya zama aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine fatawar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali da Abdullahi dan Umar da Aisha da sauran sahabbai, ba tare da an samu saɓani ba. Mallakar sabi ba shi yake nuna wajibcin zakka a cikin wannan dukiyar ba har sai ta sake shekara sake zagayowa akan wannan dukiya ba tare da ta yi ƙasa ba. Wanda yake da dukiya wanda ya sa, wato dukiya ce a ya sami ta, sai zato ta kai nisabi cikin shekarar, kafin shekara ta zagayo sai kuma ya samu wata dukiyar daban. To ya dukiya kila ko gado an bashi, saboda ya zanto wannan dukiyar aka bashi ta kai nisabi, jira zai yi shekara mai zuwa ya fitar mata da zakka. To a tsakiyar wannan shekarar sai kuma Allah ya sake buɗa masa wata hanya, sai ya samu wasu kuɗaɗen kuma ba, wato wasu kuɗaɗen daban. To yaya zai yi da waɗannan kuɗaɗe? To wannan halat ne kamar haka guda uku. Ko dai ya zanto wannan dukiyar da ya samu daga baya, wannan ta farkon ita ce ya sarrafa ta, ya juya ta har ta haɓaka ta ƙaru. Wato ya samu kuɗin da ya kai nisabi, ya samu miliyan 1, miliyan 1.5, miliyan 2. To kuma ya ci gaba da kasuwanci, sai ya zanto kafin shekara ta zagayo ya kai miliyan 3 ko ya kai miliyan 4. Kaga dai ita dai asalin wannan dukiyar ce ita ce ta haɓaka, ko kuma abin nan dabbobi ne ya zanto an mallaka masa a matsayin gado ko kyauta, sai kuma kafin shekara ta zagayo sai suka hayayyafa, suka yi ta ƙaruwa. Kaga an samu ƙari akan abin da ya riga ya mallaka da farko. To wannan abin da ya faru wanda ya ƙaru, to za a haɗa shi ne da asalinsa, tunda daman kusan tushensa ne, shi ya haife shi. Sauraka nama ne na wannan far'insa ne, sauraka sai ɗauki hukuncin asalinsa. Wannan shine ƙaulun ammatul ulama, kuma babu wani daga cikin magabata da aka ruwaito ya saba ma wannan fatawa. Haka nan al'a'immatul arba'a duka akan wannan suke. Idan mutum yana da wata dukiya da ta kai nisabi ta shigo hannunsa, Kafin shekara ta zagayo sai ya yi kasuwanci da wannan dukiyar sai ta ƙara yawa, ko dabbobi ne suka hayayyafa suka ƙara yawa. To in ya tashi ba zai ce ai ga iya asalin abin da ya fara mallaka ba, iya wannan zai fidda wa zakka, wannan kuma ya yi ya jira har sai shi kuma ya kai nisabi ya shi shekara. A'a, zai haɗa su gaba ɗaya domin wancan shi ya haifi wannan, saboda haka duk hukuncin su guda ɗaya. Irin wannan dukiya zai yi wahala kowane abu da ya ƙaru ka ware masa lissafinsa daban. Wani abu ne mai wahala, abu ne wahala daban. Misali dabbobi, mutum ya mallaki dabbobi za su yi ta hayayyafa kafin shekara ta zagayo. Haka nan idan mutum yana da kuɗi da yawa a hannunsa, ya mallaki kuɗi da yawa a hannunsa, ya shiga kasuwanci, ba zai yiwu ya iya cewa dukkan wani abin da ya zo masa na riba zai gina masa lissafinsa daban ba. Wannan wani abu ne zai yi wahalar yiwuwa. Saboda haka hukuncin su hukuncin asalinsa. Hala ta biyu, yanayi na biyu, idan ya kasance ya samu wata dukiya ta shigo hannunsa da ta kai nisabi, sai kuma sai ya samu wata dukiyar amma ba jinsin dukiyar farko ba, ta ba irin kalar ta farko ba. Misali yana da kuɗi ne a hannunsa, wato me kuke ce masa? Raw cash, me ake ce masa da abin nan? Yana da kuɗi na kadan a hannunsa, ruwan kuɗi na, yana da ruwan kuɗi a hannunsa, sai kuma wani ya masa kyautar fili ko gida wanda ba wai don ya zauna ba, don ya mallake shi ya zanto cikin kadarorinsa, ko aka yi masa kyautar wani abin da shi ma kuɗi ne amma kuma ba kuɗi wanda yake a ruwan kuɗi ba. To kaga wannan ya yi mallaki wata dukiya amma ba kuma jinsin dukiyar da irin ta farko ba wacce ke hannunsa. Ko yana da dabbobi sun kai nisabi, sai kuma ya samu kuɗi ta wata hanya, ko ta hanyar kyauta ko ta hanyar abin nan gado ko wani abu irin wannan. To kaga kuɗinsa na asali lissafinsa ya ɗauko shi lissafinsa na shekara daban, yanzu kuma ya samu wani kuɗi wanda ba irin jinsin na farko ba. To wannan jumhurin malamai suna cewa kowanne zai ɗauki lissafinsa ne, nisabinsa da shekararsa. Wato ba za a ce za a yi musu hukunci ɗaya ba, a haɗa su a kalle su a matsayin nisabi guda ɗaya, a yi musu lissafin shekara ɗaya. A kowanne daga cikinsu zai zanto yana cin gashin kansa. Waccan dukiyar tashi ta farko yadda ta taso da nisabin ta haka da lissafin shekara ta haka zai tafi. Wannan da ya mallaka shi ma in ya kai nisabi to zai fara daga lokacin da ya mallake shi ma lissafinsa. Wato ba za a haɗe masa su ba, a yi masa inda a ce na farko bai kai nisabi ba, wannan kuma da ya mallaka ta wata hanyar daban ba irin wancan jinsin dukiyar ba, shi kuma ya zanto bai kai nisabi ba, to ba za a ce a haɗa su su ba da nisabi ɗaya ba. Kowanne da nisabinsa, an fahimta, kowanne da nisabinsa da kuma lissafin shekararsa. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai, kuma shine abin da aka rawaito daga sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Wato wannan shine abin al-khulafa al-arba'a suka tafi a kansa. Akwai wata ruwaya daga Imam Ahmad da cewa in ya same shi to zai yi zakka daga lokacin da ya same shi. Wani an rawaito da Mas'ud da Ibn Abbas da Muawiya da al-Imam al-Auza'i. Akwai ruwaya daga Imam Ahmad alaihi rahmatullah cewa mutumin da ya sai da filin ko sai gidansa da misali dirhami 10,000, amma bashi zuwa shekara guda, to shi da zarar aka biya shi bashi shekara guda zai fitar masa da zakka. Ana an yi ciniki 10,000 an salma, amma kuma za a bashi kuɗin bayan shekara ɗaya. Kaga kuɗin bai shigo hannunsa ba, amma kuɗin ya kai sabi, sai dai har yanzu bai zo hannunsa ba. To Imam Ahmad yana lokacin da aka biya shi zai fitar masa da zakka domin ya mallaki kuɗin, sai kawai ka bashi a nan wani. Mallakar kuɗin ta riga ta shiga masa, kawai kuɗin ne bai zo ba. To saboda haka ka lokacin da shekara kuɗin sa ne ya shekara a hannun wani, sanda zai karɓe shi zai masa zakka a daidai lokacin da ya karɓe shi. Sai mutum da zai zanto yana da dukiya Sai kuma ya mallaki wata dukiya wacce ke jinsin irin dukiyar da yake ta. Wato mutum ne aka yi rabon gado ya karɓi dukiyarsa ta gado, kuma dukiyar ta kai nisabi. Kaga za a fara masa lissafi daga lokacin da aka raba kan nan aka bashi, aka raba gadon nan aka bashi, ta shigo hannunsa. To sai kuma a tsakiyar shekara sai kuma ya mallaki wata dukiya, ita kuma ita ma min jinsil malin ladhi indahu, wato ita ma wata dukiya ce irin jinsin wacce can ya gada. Wato sai kuma wani ya masa kyauta, ya samu wani kuɗin daban, wannan ta hanyar gado, wannan kuma ta hanyar kyauta. To kaga dukiya ce iri ɗaya, amma kuma asalinsu ba guda ba ne. Wannan ta hanyar gado ya same ta, wannan kuma ta hanyar kyauta ya same ta. To shin zai haɗa sai ya musu lissafi ko kuma zai rarraba kowace da lissafi? To wasu daga cikin malamai abinda suke cewa ma dama jinsinsu ɗaya, to za a haɗa su su zama an yi musu hukunci guda ɗaya, an fitar musu da zakka lokaci ɗaya. Wato lokacin da yake ya mallaki wata dukiya lokacin da aka yi rabon gado, sai kuma da tsakiyar shekara sai kuma ya mallaki wannan dukiya ta hanyar kyauta. To idan shekara ta cika, to gaba ɗaya zai haɗa su ya musu zakka ɗaya. Wato zai musu kallon cewa dukiya ce ɗaya tunda jinsinsu ɗaya ne. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa cikin malamai ma'abota mazhabobi. Wasu kuma suka ce a'a, matuƙar dai kowanne ya same shi ta wata hanya ce daban, ba asali guda ba ne, ba kamar na farko ba ne da dukiyar ce ta hayyafa ya yi kasuwanci. A'a, wannan ya same ta sai kuma wata galala ta zo ta wata ɓangare, sai kuma ya mallaki wata dukiyar ta nan. To suka ce to kowanne zai ci gashin kansa ne wajen nisabinsa da wajen lissafinsa. Kowanne zai ci gashin kansa wajen nisabinsa da wajen lissafinsa. Wato ba zai haɗa su ya kalle su a matsayin nisabi ɗaya ba, hakanan kuma zai haɗa su ya kalle su a matsayin lissafin shekara guda ba. Kowanne daga sanda ya mallake shi daga nan ya lissafinsa. Domin akwai Abdullahi dan Umar wanda mutum da cewa man istafa mal fa ka hatta yahula alayhi al-hawl inda rabbi, wa ya fa'idatu ta dukiya istafa shi ka fa'idatu ta dukiya mai cin gashin kanta, ba wacce ta hayyafa daga ta dukiya ke da ita ba. Saboda kalmar isa da abin da ke nufi, ka samu fa'idar wata dukiya shigo hannunka, to zakka ba za ta wajaba a cikinta ba har sai shekara ta zagayo a kanta. A wani hadisin yana cewa la zakata fi malin hatta yahula alil haqq. Saboda haka wannan wata dukiya ce mai cin gashin kanta, zakarta ba za ta ba har sai shekara ta zagayo. A wajen jumhurin malamai abin suke cewa nisabin nan da ake cewa sai dukiya ta kai sannan za a fitar mata da zakka, domin sharuɗan fitar da zakka na farko ya zanto abin da za ka fitarwa da zakka naka ne, mulkin ka ne. Domin wani za malakawa su ne waɗanda suke mabukata da Allah ya faɗa, al-fuqara inna masadaqat lil-fuqara wal masakin zuwa ƙarshen ayar. Wani za ka mallaka ma wannan, to ba ka mallaka wa mutanen abin da ba ka mallaka ba. Saboda ka kaga sharaɗi ya zanto mulkin ka ne, ko mulkin ka, ko kuma an sanya tasarrufin a hannunka. Mai mulkin mai abin ya bar maka da ya baka damar ka juya masa dukiyar, kuma in zakka ta yi ka fitar. Saboda haka shi ma hukuncin mulki yake. To wannan shine sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu kuma dukiyar ta kai nisabi. Nisabi a zinari shine ya kai abin nan ya kai dinari 85, abin nan 85. Shi kuma wannan ya kai dirhami 200. To sannan ne za a fitar masa da zakka. Sannan za a fitar masa da zakka. Saboda haka dinari ɗaya gram ya kama, afuwan, yana kama gram 4 da kwata, gram 4 da kwata. Dinari, afuwan, wancan 20 ne nake cewa 80.
Dinari 20, dinari 20, duk dinari ɗaya na kama gram 4 da kwata. Gram 4 da kwata in ka buga shi zuwa abin 20 zai baka 85. Saboda gram 85 na dinari na zinariya shine misalin zakkar zinari. Zakkar dirhami kuma ya kai 200. Kowane dirhami gram 2 ne da ɗigo 75, wato gram 3 kwata. To kaga in ka buga shi 200 zai baka dirhami ko kuma zai baka gram 595, 595. To wannan shine nisabi. Saboda kowace shekara gwargwadon yadda zinarin gram ɗin yake a kasuwa, gwargwadon yadda ake lissafin nisabin zakka. Saboda haka in ya zanto zinari ya tashi, to kaga nisabin zakka shi ma zai ƙara hawa. In ya zanto ya yi ƙasa, shi ma nisabin zai yi ƙasa. Saboda haka in kana so ka gane nisabin zakka, to ka tambaya nawa ne kowane gram yake, abin kowane gram na zinari nawa yake. To in aka gaya ma kuɗin nawa ne gram na zinari, sai ka buga shi 80 da abin sau 85, to shi zai baka nisabin zakka. Haka nan idan tatacciyar abin nan ce, tatacciyar azurfa ce, ita kuma sai ka tambaya ita kuma nawa take a kasuwa. Ta kuma daman kowace abin kowace azurfa guda ɗaya, dirhami guda ɗaya yana kamawa gram 2.75. Saka in ka lissafa dirhami abin nan wannan gram 2.75 na azurfa nawa yake a abin a kasuwa, to sai ka buga shi da 595, abin da ya baka shine sabin zakka. To sharaɗin zakka bayan mallakar abin da kake zaka fito da zakka, to sai ya kai nisabi, sai ya kai dinari 20 ko kuma dirhami 200. To in ya kai wannan, to ka an samu sharaɗi bi. Sharaɗi na uku ya zama hawalanul haul, ya shekara a hannunka bai ragu ba, bai yi ƙasa da wannan nisabin ba. Wannan shine sharaɗi a gurin ammatul ulama. Mafi yawancin malamai abin da suka tafi a kenan, cewa sharaɗi ne idan ka mallaki dukiya ta kai nisabi, za ka fitar mata da zakka bayan ta shekara kuma bata yi ƙasa da wannan nisabin ba. Wato har shekara ta zagayo bata kasa wannan nisabin ba. A yadda na sani an fitar a bara miliyan 1 ne da dubu 48. To mu bashi miliyan 1. Saboda haka idan ka mallaki miliyan 1 za ka fitar masa da zakka, to tun daga lokacin da ka mallaki miliyan 1 ɗin sai ta zanto a miliyan 1 ɗinta ba ta yi ƙasa ba har watan da za ka fitar da zakka ya kama, miliyan ɗin nan ba ta yi ƙasa ba, wataƙila ma sai ta ƙaruwa ta yi, to a lokacin za ta yi maka zakka. To amma idan ya zanto kafin shekara ta cika sai ya yi ƙasa da nisabi, wato da ka mallaki miliyan 1 a watan Muharram, da aka zo Ramadan hidimar kayan sallah da waye da waye da waye sai ya zuke maka, saboda haka sai wajen 200,000 sai ta tafi a cikin harkar kayan sallah da takalman yara da waye. To kaga a nan kuɗi sun da 800. Za ka Muharram da ya zo kuɗinka bai kai miliyan 1 ba, to babu zakka, zakka ta faɗi a kanka, wannan dukiyar babu zakka a cikinta. To muƙaddara da ka samu da ya zo ya yanke kuɗinka, ya yanke a Ramadan, ya dawo 800,000. A zo ƙarshen Shawwal ko kuma farkon Zulƙida suka samu ta harka, sai kuma dawowa ya koma miliyan ɗinsa har da ma 100,000 aka. Kaga da ya yanke ƙasa da nisabi, bayan wata kuma ya kuma dawowa ya cika. To in har ya zo za ka fitar da za ka fitar? To kun yi saɓani kenan. To wannan shine sharaɗi dawamu bulugin nisab ɗin, wannan nisabin da ya cika ya tsaya a nisabinsa har shekarar ta zagayo. Da zarar wani abu ya zo nisabin ya karye, to duk sanda ya cika daga lokacin lissafi kuma zai fara.
Lissafin shekarar zai fara. Saboda haka sanda ya cika a Shawwal, to sannan za ka fara lissafin shekara, waccan ta ruguje. An gane ko? Akwai waɗanda suke yin hila, akwai waɗanda suke yin hila, wato dabara don su sarayarwa da kansu zakka. In ya mallaki miliyan 1 da zakka ta waje ba a cikinta, sai ya ga shekara ta kusa, sai ya kira matarsa, sai ya zari 100,000 sai ya bata. Kaga ya karya nisabi, sai ya mata kyauta. Sai bayan abin da sai ce da Allah yana ya tada masa da 100,000 nan sai ya. To kaga wannan ba zai sare da haƙƙin Allah ba. Yana so yayi wa Allah dabara ne. To wannan shine hukuncin a gurin jumhurin malamai. Jumhurin malamai duk al'a'immatu thalatha akan wannan suke, illa Abu Hanifa. Abu Hanifa shi ya saba ma wannan. Shi a gurinsa idan an samu gibi kafin shekara kuma sannan kafin shekarar dai ta cika ya cike, to wannan lissafin farko bai kare ba a wajen Abu Hanifa. Shi raguwar kuɗi inda a cikin shekarar ne ba a wajenta ba. Idan shekarar ya cika bai cike ba, sai bayan shekarar ta cika, misali lokacin da zai masa zakka Muharram ne, sai ya zo har Muharram ɗin bai cike ba, sai a Safar ne ya cike, to ko Abu Hanifa a nan ya haƙura cewa za a sabon lale. Amma in dai a cikin shekarar da ya ragu kuma ya da ya cika, to shi abun Abu Hanifa lissafi yana nan bai tashi ba. Sai dai wato wannan ba shine abin da sauran malamai suka tafi a kansa ba, da dama daga cikin malamai. Saboda haka nuqsanun nisab yusqitul hawl, saboda umumin maganar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ce hatta ya hula alaihi alhawl, har sai shekara ta zagayo. Kuma idan aka ce za a ɗauki ra'ayin Abu Hanifa, to adalci ba zai cika ba a cikin lamarin, za a samu wato rashin adalci, domin zai zanto da wanda ɗan abin da zai ragu daga nisabin kaɗan ne da wanda zai asarar mafi yawan abin da ya mallaka, duk za su zama ɗaya, duk za a yi musu hukunci ɗaya. Mutum ne ya mallaki nisabi a Muharram, an zo Shawwal sai kuɗin nan suka dawo 900,000 misali, muka ce nisabi miliyan 1 misali, sai suka da 900,000, sai kuma daga baya ciki sai Muharram ya zagayo, Abu Hanifa ya ce za ka fitar da zakka. To wani kuma ya mallaki nisabin miliyan 1 a Muharram, an zo Shawwal sai ya haɗu da tsautsayi, ɓarayi suka sace masa 800,000, kaga saura 200,000. Saboda haka ya haƙura ya je ta buga-buga kuma sai ya samu wata 800,000 ɗin. A gurin Abu Hanifa shi ma zai fitar da zakka. Kaga babu daidaito, wancan ya ɗan raga ɗan abu kaɗan, wannan ya rage, amma kuma duk hukuncin tsaye wajen fidda zakka. Saboda haka anan ba za a samu tahqiqul adala ba, kuma wannan shi an cutar da shi, saboda wanda ya aiki ya samu cikon 50,000 da wanda ya aiki ya samu 800,000 duka daidaita su, haka bai kamata su zama hukuncin su iri ɗaya bane. Saboda haka za a samu cutarwa kuma za a samu tahqiqul adala ba. To shi yasa malamai ba su ɗauki wannan ba. Faɗar Allah subhanahu wata'ala a nan da ya ce an fi min tayyibati ma kasabtu, min tayyibati ma kasabtu, daga kyawawan abin da kuka nema ko kuka tsoro wuta. Wannan yana nuna cewa dukiyar haram, kamar dukiyar da a same ta ta hanyar fashi ko ta hanyar kwaci ko ta hanyar sane ko ta hanyar sata ko ta hanyar cin hanci ko ka tara ta hanyar da dai irin hanyoyi wanda suke haramtattu na tara dukiya. Wannan ayar tana nuna babu zakka, ba a karɓar zakka a cikin wannan dukiyar, saboda ba cikin tayyibat. Allah ce a bada daga tayyibat, ta kuma ba ta cikin tayyibat. Sannan kuma ba mulkin shi mai wannan abu, tuban da ya kwaci dukiya ba mulkin sa bane shi, kuma sharaɗin zakka ya zama kamal abu yayin da ka kwata ko sata ta hanyar mutum ya ya sata duki wani sani ko kuma sata dukiyar gwamnati ko wani abu irin wannan, kaga ba bace, saboda bai mallake shi. Kuma Allah subhanahu ta'ala cewa ke ba daga dukiyarsu, khudh min amwalihim, wannan idafa ce ta tamlik, ka karɓa daga dukiyarsu. Wa fi amwalihim haqqun, fi amwalihim, kaga Allah daga dukiyoyinsu, shi wannan ba dukiyarsa bace, kaga ba shiga cikin ayar. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin nan khudh abin nan min aghniya abin nan amwalahum min aghniyaihim turaddu ila fuqara'ihim, amwalihim daga dukiyoyin. Saboda Allah subhanahu wataala yayi umarni a karɓa daga dukiyar da mutum ya mallaka, ba dukiyar da ba mallakinsa ba ne. Kuma sannan ita zakka ai tsarkake dukiya ne da kuma gyara halin ita shi zakka. Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To kaga wanda ya kwaci dukiya ko ya saci dukiyar da ba tashi ba, ba dukiyarsa bace. Don haka babu maganar da ta tsarkaka dan an karɓi zakkarsa. Ina za ta tsarkaka? Sannan shi ba zai tsarkaka ba dan ya ba da zakka. Saboda haka tutahhiruhum ba za ta samu ba, wa tuzakkihim ba za ta samu, balle kuma wa salli alaihim. Dan an karɓi dukiyar barawo sai a masa addu'a, ce Allah ya masa albarka, an karɓi zakkar dukiyar barawo. To kaga duk waɗannan suna nuna cewa a dukiyar da wani ya mallaka ba ta hanyar halal ba, to wannan babu zakka a cikinta, ba a karɓar zakka. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la tuqbalu salatun bighairi tahur wala sadaqatun min ghulul. Ba a karɓar sallar da babu tsarki tare da ita, wato mutum yayi sallah baya da alwala, Allah ba a karɓar sallarsa. Haka nan ba a karɓar sadaka daga kuɗin sata. Gulul shine kuɗin da aka sata daga ganima kafin a raba. Haka wannan duk nau'in sata ya shiga ƙarƙashi, saboda ba dukiya bace ta halal. Haka mutumin da zai saci dukiya ganima kafin a raba ta a ba kowa nashi, to ko ya kawo zakka ba za a karɓa ba. Saboda haka dukiya haram duk ta kazanta ce, ba za ta ba. Abin da yake wajibi akan wanda ya dukiya ta haram shine ya mayar da ita zuwa ga masu ita, in ya iya sanin su wane ne. Idan ma bai san ko suwaye ba, to ya ƙoƙari dai ya fitar da shi, ya fitar da wannan dukiya daga mulkinsa, ya ƙoƙari ya kuɓutar da kansa daga wannan dukiya, ko da ta hanyar ya bayar da ita ne wasu amana da ita, amma ba ya zauna ya fitar da zakka shekara ba. Wannan hukunci muttafaqun alaihi ne baina jami'a abin nan ashabul madahib, duka malaman mazhabobin nan huɗu akan wannan hukunci suke. Sannan Allah ya ce wa ma akhrajna lakum min al-ard, sannan za ku fitar da zakka daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Allah Ubangiji subhanahu wataala a nan yana umartar mu'minai da su fitar da zakka daga abin da ya fito daga cikin ƙasa. Wato wanda ya ƙunshi ath-thimar wa zuru, ya ƙunshi ‘ya'yan itatuwa, wasu dabinai da ake shukawa, ya haka na ya ƙunshi azzuro, shuka da aka yi, aka shuka alkama da gero, masara da sauransu. Haka nan ya ƙunshi arrikaz, wato tsohuwar tsintacciyar tsohuwar ajiya. Rikaz kuɗi ne wanda yake na wasu can da ba a san suwaye ba, wani zamani can aka yi suka taɓa binne kuɗinsu a ƙasa, wata zinariya ko wata azurfa. Wani zo yana haƙa foundation ko yana haƙar rijiya sai ya tsince ta. To ita ma wannan ta shiga cikin mai ma akhrajna lakum min al-ard. Haka nan ma'adanai, abin da za a haƙo na ma'adanai a ƙasa, daman shi mai haƙan yana yin haƙan ne don ya haƙo su, ba kamar rikaz ba. Shi rikaz wani abu kake yi don amfanin kanka sai kuma ka tsinci wata tsintuwa, shine ake cewa rikaz. Amma shi ma'adin wani abu ne wanda daman an san akwai shi, kawai ana haƙa ne don a kai gare shi. To shi ma kaga yana daga cikin ma akhrajna lakum min al-ard. To kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa muku samun waɗannan abubuwa, To ku kuma ku fitar da zakka daga cikinsu domin ku ta zanto godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa a nan me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ware waɗannan nau'uka guda biyu ya ambata, ya ambaci alkasbu, abinda kuka tsoruta shine harkar kasuwanci ko leburanci ko wato su ko ainihin farauta, wanda duk yana cikin alkasb, abinda mutum ya nema da gumin goshinsa. Sannan Allah ya ambaci abinda ya fito daga ƙasa, aka ambaci iya waɗannan guda biyu, waɗannan nau'ukan guda biyu. Ba a faɗi dabbobi ba misali, ba a faɗi abin nan raƙuma ba, ba a faɗi shanu ba, ba a faɗi awaki ba, wanda duk kuma suna daga cikin abin da ake fitarwa da zakka. To wannan Allah subhanahu wataala ya ambaci waɗannan nau'uka guda biyu ne imma bi hasabil waqi, saboda su waɗanda ake maganar da su a lokacin su ne sahabbai a nan Madina, abin da yake gabansu kenan, mafi yawancin dukiyarsu ita ce wannan. Muhajirun wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina kanu ashaba tijara, suna 'yan kasuwa ne. Saboda haka kaga su sun shiga cikin an fi kumin tayyibati ma kasabtu, sun shiga cikin ma kasabtu. Su daman kasbu suke yi, kasuwanci suke yi, na dukiya ce suke jujjuyawa. Su kuma mutanen al'ansar kanu ashaba zar'in, su kuma shuka, su kuma noma ce sana'arsu. Noman ma shine na shuke-shuke, ba noma na kiwo ba. To saboda haka kaga sai aka takaita umarnin akan waɗannan abubuwa guda biyu, wato harkar kasuwanci da tsoruta da kuma harkar noma, saboda shine galibin abin da yake faruwa a lokacin a cikin garin Madina. Domin idan ya zanto shine harkar hada-hadarsu ta yau da gobe, kaga za su buƙaci sanin hukuncin Allah subhanahu wata'ala a kansu. Ko kuma an ambace su li'annahu ma usulul amwal, saboda yawancin wata dukiya wannan ce tushenta, kamar yadda Bahaushe yake cewa noma tushen arziki. To tushen arziki ko dai kasuwanci ko kuma harkar noma, wannan shine tushe. Sauran abubuwa duk suna komawa bayan wannan ne, amma galibin mutanen duniya suna amfanuwa ne ta hanyar waɗannan abubuwa, ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar noma. Wasu abubuwan da ba wannan ba to suna shiga ƙarƙashin wannan. Kaga alkasb yadkhulu fi kulli tijarat, duk kasuwanci zai shiga ƙarƙashin alkasb, zai shiga ƙarƙashin tsoruta, nema. Saboda ka kasuwanci ire-iren da ire-irensa, kasuwancin tufafi ne, kasuwancin kayan abinci ne, kasuwancin bayi ne wanda ake yi a da, kasuwancin dabbobi ne, kasuwancin kayan alatu ne, kayan amfanin yau da gobe ne, kayan shaye-shaye, duk za su shiga cikin kasuwanci. Kaga duk wannan kasuwanci ne amma kala-kala, duk ya shiga cikin alkasb. Haka nan al-kharij min al-ard ya ƙunshi abin da za a shuka, samu irin su gero, masara, shinkafa da sauransu, ko kuma abin da za a samu simar kamar irin itatuwa da suke tsaye kamar dabino da inabi da sauransu. Haka nan ya ƙunshi rikaz, abin da za a tsinta a cikin ƙasa, ya ƙunshi ma'adanan ƙasa, duka ya shiga ciki. Saboda haka waɗannan su ne usulul amwal, kuma su ne yawancin mutanen da suke bayan ƙasa suke mu'amala da su wajen neman arzikinsu. Saboda haka kaga ashe a keɓance su da ambato akwai hikima cikin wannan, saboda buƙatuwar waɗanda ake yi wa magana zuwa ga sanin hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa. To amma abin da ya shafi al-khadrawat, wato kayan gwari, su tumatiri, su albasa, su lemo da sauransu, waɗannan abubuwa waɗanda ba sa ajiyuwa, to waɗannan a bisa ƙauli sahihi la zakata fiha, ba a zakar kayan tumatiri, tattasai, attaruhu, albasa, kayan marmari, lemo, ayaba da sauransu, domin babu wani hadisi sahihi da ya zo da cewa a fitar da zakka a kansu, kamar yadda babu wani hadisi da ya zo ce ka a fitar da zakka a kansu. Akwai hadisi da Tirmidhi ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal cewa laysa fil khadrawati zakat, Babu zakka a cikin abubuwan da suke kayan amfanin kayan gwari ko kayan mabunkusa ƙasa. Wannan hadisin bai inganta ba. Shi kansa Tirmizi da ya ruwaito shi ya raunana shi, kuma yake cewa wala yathbutu fi hadha al-bab shay. A babin zakkar mabunkusa ƙasa ɗin nan babu wani abu da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wanda duk ya san tarihi ya san kayan marmari ba abu ne da ake samun su ba a cikin garin Madina. Haka nan khudrawat, duk kayan amfanin yau da gobe irin su tumatiri, tattasai, albasa, waɗannan duk ba a noma su a cikin garin Madina, saboda ƙasar ba ƙasar noma irin waɗannan abubuwan ba ce. Su suna da buƙatar ruwa, su kuma suna da ƙarancin ruwa, sannan kuma ba sa buƙatar gurin da yake da zafi. Madina kuma tana da zafi sosai. Saboda haka ɗan abin da ake shukawa na mabunƙusa ƙasa a cikin Madina ‘yan kaɗan ne, irin su addubba, wato irin su kankana da sauransu, irin su ne ake samu a ciki, amma yawancin abubuwa ba kawo musu ake yi. Saboda haka kaga babu maganar a lokacin a yi musu maganar fitar da zakka daga ciki, saboda ba sa ma mu'amala da su. Amma abin da ya gudana daga aikin magabata shine rashin fitar da zakka daga cikin waɗannan. Abin da shi kansa Tirmizi ya naƙalto kenan cewa amalus salaf shine babu zakka a cikin waɗannan mabunƙusa ƙasa, kuma shine ƙaulin jumhurul fuqaha, shine ƙaulin jumhurul fuqaha. Saboda al-khudrawat, su waɗannan kayan gwari ba a aje su, ba a aje su a yadda aka sani, sannan kuma ba sa zama abinci shi su kaɗai, sai dai a yi amfani da su wajen gyara abinci. Wato la tuqtatu wa la tudakhar, saɓanin su gero, su masara, su shinkafa da sauransu, waɗannan ana ajiyar su kuma sannan abinci ne wanda yake riƙe ciki. Haka nan dabino shi ma abinci ne wanda aka sani yana riƙe ciki, kuma ana ajiye shi shekaru da shekara da shekaru ba tare da an wahala wajen ajiye shi ba, ba an wahala wajen ajiye shi ba. Amma su waɗannan mabunƙusa ƙasan yawanci sanda aka kawo su lokacin ake amfani da su, lokacin ake ƙoƙarin arabu da su, in aka bar su ma lalacewa za su yi. Saboda aka kaga a ce a irin wannan yanayi kuma a ɗora musu zakka, to akwai takurawa ga su waɗanda abin yake kansu. Saboda haka sai dai idan suna harkar kasuwanci da wannan sai su zama urudu tijara, sai su shiga cikin kadarar kasuwanci. Idan yana hada-hadar su misali, kaga kuɗin da yake samu zai fitar masa da zakka. In lokacin zakkarsa yayi, ya riga kuma ya siyo wato kayan abin nan ɗin da yawa lokacin zakkarsa, to zai haɗa lissafi har da su waɗannan da suke ƙasa kafin ya sayar. In ya sayar ya haɗa da kuɗinsu ya fitar musu da zakka. Amma haka kawai nomawa ya yi, noman kawai a fitar musu da zakka, wato haqqahu yawma hasadihi, kamar yadda ake a cikin sauran kayan amfanin gona, to su ba a yi musu haka. Saboda haka su za su ɗauki hukumar urud ne. Masu ganin cewa to ai akwai yanzu ta zama kasuwanci ne, ana samun kuɗi da yawa a ciki, ai ba a ce wanda da yake harkar kasuwanci ta wannan hanyar ba zai yi zakka ba. Zai yi zakka da kuɗin da yake samu. In kuma lokacin zakkarsa ya yi, ya riga ya siyo su suna ƙasa, to zai yi lissafi da su, zai lissafi da su amma a matsayin abin nan urudu tijara. Saboda kaga fitar da zakkar su ba daidai take da fitar da zakkar kayan amfanin gona ba. Kayan amfanin gona ana bada al'ushur ne ko nisful ushri. Idan ruwan sama ne ya sauka gonar aka yi noman da shi, kaga za a bada 1 bisa 10 ne. In kuma noman rani ne za a bada 1 bisa 20. To amma isi urudu tijara 1 bisa 40 ake bayarwa na dukiyar gaba ɗaya. Kaga ba irin zakkar su ɗaya ba. Saboda haka in ya zanto hanyar kasuwancinsa ne, to za a yi masa zakkar urudu tijara ne. Kuma ba za a duba a ce to ai ana iya yanzu akwai hanyar da za a iya amfani da ita wajen a sarrafa waɗannan kayan amfanin gona ɗin, waɗannan na marmari ko kuma waɗannan mabunƙusa ƙasa kayan miya ɗin su zama abinci. Kila akwai da za a sarrafa su zama abinci, a sa su a gwangwani kuma a samu a tsare su ba tare da sun yi wani abu ba. To amma in aka kula cewa hanyar da za a yi wannan hanya ce mai kulfa, hanya ce mai wahala, ba hanya ce mai sauƙi ba kamar yadda mutum zai ajiye geransa ko masararsa. To kaga a ce ya wahala wajen sarrafa wannan abun, Ya sa shi a gwangwani, ya sa shi ma'ane ne, ya kai shi ina ne, ko fridge ko waye ko waye, kuma sannan ɗora masa zakka. To kaga wannan akwai nauyi akan nauyi. To shari'a kuma ba ta zuwa da duk abin da zai zama akwai haraj a cikinsa. To shi yasa ko da a ce yanzu zamani zai zo a iya sarrafa su su zama tuktatu wa tudakhar, to hukuncin su ba zai canza ba, saboda wannan sarrafawar ana yin ta ne bi mu'na, ana yin ta ne da wahala. To ba zai yiwu a haɗa masa mu'na kulfa ba kuma sannan a ɗora masa zakka a kai. Saboda haka babu maganar zakka ko da wannan ne. An ce lokaci yayi, insha Allah karatunmu na gaba sai mu ci gaba da wannan wa mimma akhrajna lakum min al-ard, saboda ai akwai fetur, akwai su gas, akwai su, to su ya zakkan su ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم انصرنا على أنفسنا، اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.